Kowa ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski.
'Yan bokon ma ƙarya ne, mu mun riga mun sani mutum ya bokon ya zauna aikin banza. Ta duk aje a gama karatun a banza ne. Haka mu ba abin da za a faɗa mana.
Ai bokon ma sana'a ce, ta fi bara. Tunda wani zaunau, tsugunau, murguɗau, targaɗau, hakan nan kake kullum baka da aiki. Wanda mu za mu fito mai ƙarya, wani ko ba shi ba ƙarya, rayuwarsa haka za ta ƙare. A hakan nan dai, hakan nan za a yi ta gwagwatawa har ƙarshen rayuwa.
To Allah ɗina bokon da ba komai za ka samu ba, da Qur'ani ka sauke da yanzu kana nan kana ba da hadda, amma yanzu fa ga ka tsari kare da zaman banza a gari. Mu mun gode wa Allah muna samun kuɗi, kuma nan kake tambaya na 20 goma baka, kuma ina kwatantawa eh dai a fitinci. A ba mu na Allah, a ba mu na annabi, mai fuskar imani kana ganin sa zaka gane. Alajin Allah, alajin Allah, alajin Allah.
Shikenan, ina zuwa, bara in shiga shagon.
Alajin Allah,
Ko 100,000 dama na ce zan baka ita.
Allah.
Ina zuwa, bara in shiga.
Allah sarki alaji, to ka mutu. Alajin Allah kenan. Alaji ba ka da rai, naira 100,000 yake zai ba. Kai wannan yaron mahaukaci ne, gidan da aka yi dama. Ɗanyen mahaukaci ne kai.
Wani mahaukaci? Kuna zuwa kuna tsaya akan hanya kuna tare muna tare hanya. Ai Allah ne rufa maka asiri. Tun shekaran jiya in taho ba dan na yi wani tunani ba, Allah da na gama da kai.
Subhanallahi, alajin Allah.
Ya dai ina gurgun nan yayi ne? Na fito ban gan shi ba, na ce zan bar shi.
What? Shi nan munafiki ka wuce shi? Gashi nan lafiyarsa ƙalau.
Gurgu, ya dai ya na ga ina ya hannun naka kuma na ga yayi haka?
Wallahi tallahi hannu yana nan, gashi ya koma, wallahi yana nan.
Kafar fa?
Wallahi kafar ma tana nan a yanda take, wallahi tallahi. Tana nan wallahi alajin Allah. Tana nan.
Sai ai wannan da kake gani munafiki ne. Ai tun shekaran jiya na so in kashe ka ma, in so in mai ko kuma in mai da kai asalin maskini.
Ashe dama makarecin banza ne.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen.